Gaskiyar magana akan tallafin ₦500,000 na approve na NHIP da kuma census da ake ta yi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku gaskiyar magana akan tallafin ₦500,000 na approve na NHIP da kuma census da ake ta yi. Kamar yadda aka sani, a baya an cike wani shiri wanda za su ba da tallafi na kimanin ₦500,000, wato NHIP, da kuma na wanda za a ɗauki ma'aikata a ɓangaren harkokin ƙidaya na census, wanda mutane da dama sun yi wannan kuma wasu daga ciki sun samu. To a yanzu haka abin ya dawo, sai dai kuma ya dawo da wata siga, wato masu damfara sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen shirya site waɗanda suka danganci waɗannan, wanda suna tura mutane cewa an yi approve ɗinsu a wannan shiri na NHIP da kuma census. Wasu a tura musu na census, wasu a tura musu na NHIP. Hakan ne yasa na ga ya dace na nuna muku domin a guje irin wannan, saboda na samu ƙorafi da dama daga mutane waɗanda aka tura musu wannan. Wasu daga ciki sun yi tunanin da gaske ne, har sai na musu bayani, na nuna musu gaskiyar abin, sannan za su fahimta. Saboda yanayin yadda suke zuwa da abin, a gaskiya in baka sani ba za ka iya tunanin da gaske ne, domin za a turo maka saƙo ne a message kan cewa an yi approve ɗinka a census wanda za ka na samun kimanin 500,000, ko za ka samu 500,000, ko a ce an yi approve ɗinka a NHIP wanda aka samu 500,000, ko census a ce za ka na baka albashi na kimanin wani adadi, wanda za su tura ma link da komai, ce ka je ka shigar da bayananka. Idan ka je ka shigar da bayanan naka, za ka ga sak kamar dai irin shafin nasu, wanda idan baka sani ba za ka iya faɗa cikin harkar damfarar su, domin kuwa za ka iya sanya BVN ɗinka da account number ka da sauransu. Abin da ta inda za ka tabbatar da abin ba gaskiya ba ne shine daga ƙarshe za ka ce za ka ba da wani kuɗi wai na siyan token domin ka samu damar da za ka samu wannan kuɗin naka. To daga zarar ka ji haka, to ka tabbatar ba shi ba ne. Haka ne yasa nuna zan yi wannan bidiyo domin nuna muku yanda za ku bi, ko in ce hanyar da za ku bi domin ku gane idan kuka ci karo da irin waɗannan, ko da wani kuka gani da irin wannan, to kun tabbatar ba gaskiya ba ne. Yanda abin yake shine akwai shafukan da suka ware ko da suke yi, shine ga shi idan kun lura na rubuta census fake, shine wannan. Idan kuka ga wannan, to tabbas ba shi ba ne. Sai kuma shi wannan NHIP ɗin, shi ma idan kuka ga wannan, to tabbas ba shi ba ne. Duk da na NHIP ɗin suna makamanciyar kama da shi wannan, domin ko bambancin kawai dot ne. Shi wannan a nan ba dot ba ne, wani stroke ne, shi kuma wancan dot ne a wajen, wato ɗigo ne a wajen, sannan ba lon ɗin nan, shine bambancin. Da haka sai an yi a hankali domin a gane. Yanda shafin nasu yake shine wannan, ba ina nufin ku shiga ba ne, wannan dukkan fake ɗin ne, ga nan ma na rubuta fake. Idan kuka danna kansa misali kamar haka, idan ya buɗe za ku ga shafin yayi kama da na census, wanda idan suka turo ma link ɗin zaka je ka sanya account number ka, ko in ka sanya BVN ɗinka, sai ga ya buɗe. Daga ƙarshe dai idan kuka je matakin ƙarshe, sai a ce muku ku biya wani kuɗi kafin a biya ku. To wanda bai sani ba ko bai ga wannan bidiyon ba, sai tunanin da gaske ne, kun ga zai iya tura kuɗin. Abin da za ku yi tunani a nan shine wanda zai biya ka wani kuɗi domin ana biyan ka aiki, ko gwamnati za ta biya ka kuɗi domin aikin da aka mata, ko bashin za a baka, ta yaya zai karɓi wani kuɗi a wajen ka wanda bai kai wanda za ka ma karɓa ɗin ba? Ai kun ga ba zai yi ba. Duk wani abu da kuka gani, in dai an ce na tallafi ne ko na bashi ko na gwamnati, daga ƙarshe za a ce sai kun sanya wani kuɗi domin a yi approve ɗinku. To gaskiya ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Kada a sanya ma bayanai domin za a iya samun matsala. Saboda haka wannan shine shafin wanda idan aka shiga kamar nan misali zai buɗe, sai a ce ka sa application phone number ka. Idan ka sa number ka, ya buɗe, sai ga ya nuna ma sun yi approve ɗinka, sai ka je ka cike sauran bayanai kamar yadda suka faɗa, amma duka na ƙarya ne. Saboda haka idan ka ci karo da wannan, ƙarya ne, census ba su fidda wani list ko wani link da za a je a duba wani ko kaya ko an yi approve ɗinka ko ba approve ɗinka ba. Haka zalika idan muka dawo shi wannan na NHIP ɗin, shi ma idan muka danna kamar haka, bari mu yi highlighting ɗinsa sai mu buɗe shi. Shi ma idan muka dawo shi wannan na NHIP ma kamar haka, idan muka buɗe shi kamar haka, to shi ma kun ga kamar yadda yake. Kun ga kenan wannan shafin ba bambanci da shi wancan na gwamnatin, sai dai idan ka sani za ka fahimci ba gaskiya ba ne. Yanda suke tsara abin nasu shine gashi na step har guda uku ne. Wai na farko za ka yi updating na profile ɗinka. Updating na profile naka, za ka yi tunanin kamar za ka yi updating ne na bayananka, ka shigar da su details ɗin da kai, ka sake updating kenan. To ba wai sakewar kai ba, ka yi kamar sabuwar rijista ne. Na biyu shine za ka yi login. Na uku kuma shine za ka yi approve na loan ɗin, wanda dan dai yanzu bana so na shigar da bayanai na ne a kai shine, amma da idan aka shigar za ga hoton exactly kamar shafin, gashi nan sunanka, ga approve ɗinka nan, approve ɗinka na adadin kuɗi kaza, gashi nan. Da ƙarshe idan ka je wajen da aka yi approve ko a ce withdraw, daga nan sai ga sun ce za ka biya wani kuɗi ko 2,000 da kaza ko 3,000 za a ce ka biya.
Wanda idan ka biya wai daga nan kuma sai a baka dama ka yi approve. To abin duba a nan shi ne wanda zai baka bashi na kimanin 500,000, ta zai karɓi 3,000 a wajenka, me za ta yi masa? Kun ga kenan wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka a kiyaye, kar a shiga wannan. Duk inda aka ci karo da irin sa, kar a shiga. Sannan da inda aka gani a yi ƙoƙari a guje wajen. Haka zalika kada a yaɗa ko kuma a je a sanya bayanai. Sannan kuma a yana tambaya akan ire-iren waɗannan abubuwan, saboda gaskiya yanzu da ake cikin wani yanayi da ake buƙatar tallafin nan, to suna amfani da wannan damar wajen cutar mutane. Sannan suna amfani da wannan damar wajen ƙara fito da abubuwa. Duk abin da ka gani baka sani ba, to kai tambaya akai, kada ka sake kai da ka. Sannan idan baka ji labari ai ana kaza ana kaza ba, to kar ko ka ji labarin, to kai binciken ka ko ka tambayi wanda kake tunanin sun san abin domin a fitar da kai daga ciki. Saboda ana cikin wannan yanayi, idan kai wasa baka lura ba, sai ga abin da yake faruwa, ga kuma abubuwan da za su ƙara faruwa, wato a ƙara damfarar ka kuma kai baka samu kuɗi ba, garin samun kuɗi ka zo a ƙara damfarar ka. To Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye dukkanin wasu waɗanda suke wannan masu yi, kuma Allah Ubangiji ya shirye su. Kada a manta a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu amfana, kuma a yi liking. Na gode.